بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar ne, daren 29 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2021. Wannan kuma in Allah da shine kaset na shida cikin jerin karatuka da aka fara daga cikin wannan littafin abaka, littafin Riyadus Salihina na babban malami Imam Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Takin karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Azaria, Kaduna State, Nigeria. Kaman yadda muka gabata cewa shi wannan karatu na Riyadus Salihina ba karatu ne da za a kalelece sosai a kansa ba, karatu ne da ya mai da hankali kan fassara da fidda ma'ana kawai insha Allah ta'ala, sai kuma abin da bukatuwa ta kama. Mun ga mukaddima, yau za mu shiga farkon asalin matanin littafi din kenan ko. Malai ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce babul ikhlas wa hidari niyya fi jami'il amali wal aqwali al bariza wal khafiya. Malai ce babul ikhlas, babun da mana bayani game da ikhlasi, wa hidarin niyya, babun zai mana bayani da cewa mutum ya halarto da aniyarsa, fi jami'il a'mali, a cikin dukkan ayyukanka da kake yi, a cikin dukkan ayyuka, wal aqwali, da kuma dukkan maganganu waɗanda suke za su zama ibada ne, albariza wal khafiya, maganganu da ayyukan suke a fili, ayyuka da wanda suke kuma khafiya, wanda suke a ɓoye. Albariza shine wanda suke a fili, ai a zahira, wal khafiya kuma su ne waɗanda suke a ɓoye. Jama'an fanci abin ku? In an kalli kan babin da kyau, yana so maka bayani kan ikhlasi. Ikhlasi kuma shine mene? Kadaita Allah da ibada shi kadai, ba ta da ka hada shi da wani ballantana kuma kai wani shi kadai ibada. Kun fahimta? Ibadar da aka yi aka har wanda ita, wannan ba ta da balo. Ibadar da aka yi aka yi dan Allah, kuma ana so wani ya yaba ko kuma abin da kaga an hada bi kenan, an yi shirka, ita ma Allah baya buƙatar ta. To mala ya kawo wani kuɗa mai manci shine in ka ikhlasi din shi ma, to ana so kuma sanda kake aikin ya zama kana harto da aniya a daidai lokacin. Bari mu misali da halin da muke ci yanzu. Yanzu zuwa makaranta da katin da muke ɗin nan ibada ce ko ba ibada ba? Eh, ibada cikin mafi daraja cikin ibada ma. Kun fahimta? To dole zuwan ka kato zama ka nufa da shi, shine ikhlasi kenan. Ya zama ɗauko littafin da aniyar zuwa makarantar da zuwa makarantar duka baka nufin wani abu in ba Allah ba. Ba kana nufin kai ilimi ka kora malamai ba ne, ba kana nufin ka je kai wasu gori zuwan ka makaranta su ba sa zuwa ba ne, ba kan a'a, kawai ka zo neman shiriyar Allah Maɗaukakin sarki ne, ka zo neman sanin ilimi. To wannan shine ake cewa ikhlasi a wannan halin kenan. To ihdarin niyya kuma sanda kake aikin, an fahimci wani abun ko, ka ringa jin cewa Yanzu nan fa ibada ce nake yi, ina kuma neman lada wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta, shine ihdarin niyya. Sanda kake yi ka yi nufi Allah da maɗaukakin sarki da shi da aikin naka, sannan ko mene a lokacin ka ringa fatan a ranka kuma kana jin za kana neman yarda Allah Maɗaukakin sarki a wannan aikin. To kaga an samu ihdarin niyya a daidai wannan lokaci din kenan. Za mu zo hadisin farko da malam zai kawo mana, zai fito mana wannan ma'anar ƙarar insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. To kuma kun ga malai ce jamil amali, dukkan ayyuka haka ake so kai. Alwala, sallah, azumi, duka dole ka kyautata niyyarka, sannan kuma kawo ihdarin niyya. Shi ihdarin niyya din wannan ƙarin ƙarau ne a ciki, amma shi ikhlasin fa dole ne wannan. Nufin Allah da ibadar dole ne, amma ihdarin niyya ba dole ba ne, musabi ne ka ya kyau sosai. Amma da ka ɗauko littafi ka zo makaranta dan Allah ka to wannan ma isa. Amma kana jin cewa wata ibada kake, kana neman yarda Allah da kusanci ga Allah, wannan ƙari ne akai. Allah samu dace. Malice qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, ba a umarce su da komai ba sai dan su bautawa Allah madaukakin sarki, mukhlisina lahu dina, suna masu keɓance addini gare shi shi kaɗai Allah Maɗaukaki ne, mukhlisina addina lahu, suna masu tsantsa keɓance addini gare shi shi kaɗai Allah Maɗaukakin sarki. Hunafa, suna masu kaucewa dukkan wani addini da kuma wata ɓanna da wata shirka, shine hunafa, ai ma'ilina anil adyani kulliha ila din islam, su kauce dukkan wani addini wanda ba addinin musulunci ba. Sai malin cewa yuqimu salata, sannan an umarce su da su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka, wa dhalika dinul qayyima, wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe. An fahimci abin ko? Wannan wasu fasara dinin qayyima da cewa huwa dinul mustaqim. Sannan wasu fasara dinin qayyima, alƙaima suka ce na atne ne mahazufin, sifa ce ga wani aka share. Me aka share? Wa dhalika dinu ummatil qayyima. An fahimta? Ma'ana wannan shine addinin al'umma wadda take tsaye da gaskiya. Don da ka fassara ma'ana za ta fito fili insha Allah ta'ala. Ma'ana ikhlasi na ibada, kauce dukkan wani addini, tsaye da sallah, ba da zakka, to wannan shine addini mai kakke wanda Allah ke nema bi. Sannan kuma shine addini duk wata al'umma take kan hanya ta gari. Jawan fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. A wannan aya Allah yana mana cewa Yahudawa da Ahlul kitabi an umarce su da yin ikhlasi a cikin ibadar su, mu ma kan umarce mu da haka din. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa dai lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Jinin abun hadaya in an yanka da abun layya da duk wani yanka da ake zuwa ga Allah, kaman hadaya dai da lai musamman, lan yanala Allah luhumuha, naman makin da ake yanka dabbobi, raƙumi, sa da sauransu, lan yanala Allah, baya samun Allah madaukakin sarki. In an yanka dabba don Allah, naman ba zai je wajen Allah ba, wala dima'uha, haka jinin ba zai je wajen Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai abin da zai je wajen Allah madaukakin sarki ne jin tsoron Allah daga gare ku. Wace aniya ce ta sa aka yi wannan yankan, to shine kawai Allah ke considering. Idan an yi niyya mai kyau shine, idan ba niyya mara kyau ba to kuma shine aiki ya lalace kenan. Wannan aya tana cikin suratul hajji kamar a gani. Wa qala ta'ala, hawa Allah madaukakin sarki ya ce, qul in tukhfu ma fi sudurikum, kace da su in kun ɓoye abin da ke cikin ko dai ku ɓoye abin da ke kirazanku, aw tubduhu, ko ku bayyana da shi, ya alamuhu Allah, Allah yana sanar da shi. Ma'ana ku ɓoye ko ku bashi a fili, Allah alimun bi zati sudur, ya san me zaka yi. Wannan aya tana kaɗaitar da mene yin ikhlasi, saboda Allah ya san me kake. Mu mutane ka iya yaudarar mu kace kai dan Allah, amma shi Allah ya san dai shi kai ko ba shi kai ba. An banci wannan ayoyin ko? Malai cewa an amirul mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab bin Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurti ibn Razah ابن عدي بن كعب بن لؤي بن غالب القرشي العدوي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كان هجرته إلى الدنيا إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق على صحته. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري ابن مغيرة ابن بردزبة الجعفي البخاري, وأبو الحسين مسلم ابن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحب رضي الله عنهما في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Hadisin farko malaci an amir mu'minina, an samu wannan hadisi daga amir mu'minina Abi Hafsin, baban Hafs, Umar ibn Khattab, wanda sunan shi Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda, ibn Nufail ibn Abdul Uzza, dan Nufail dan Abdul Uzza, ibn Rahin ibn Abdullah ibn Qurd ibn Razahin ibn Adi ibn Kab dan Adi dan Kab dan Lu'ay ibn Galib al-Qurashi, ba Quraishi al-Adawi, ba Adawi. Kun fahimta, a cikin Laraba suna da dangantaka, a ce Hashimi, a ce wani wane ne daga wani mutum da ya fice daga cikinsu. To shi wannan Umar ana danganta shi ga wane? Adiyu bin Ka'ab, wanda daga nan ne suka haɗa wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce da shi al-Adawi. Kamar Abubakar sai ce da shi mene? At-Taymiyu. Ina fatan fahimta, wani suna dangantaka irin haka. Allah samu dace. Umar dan Khattab ba sai mun dogon tarihi a kansa ba, cewa da yana daga cin na hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya daɗe bai musulunta ba, yana adawa da musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe adawa tashi ta gaskiya ce. Ka san akwai wani adawa shi da gaskiya bai fahimci abu ba ne. Ina fatan fahimta. Radda Allah duk adawa da ke wajen shekara 6 fa shi bai ma taba jin Qur'anin ba. Sai daga baya ne da ya wata ran ji Qur'ani, surta Taha ana karantawa, sai ji to ai wannan saƙon abu ne mai kyau kawai, ya musulunta. Ya ce aka shi manzon Allah, aka shi manzon Allah ya musulunta. Kuma daga lokacin Abdullah dan Musul yake cewa tun daga musulunta Umar muka samu izza, dan a lokacin ba mai damar zai wa'azi a cikin jama'a, amma shi Umar karar zai zo gindin Ka'aba ci gaba da wa'azi, karara zai zo ta faɗa. In an lego an gaishe ce wannan masifan ku rabu da shi. Ina fata fahimta. Eh, ƙara shi sa mutanen da suka shiga daga lokacin da Umar ya musulunta daga wannan shekarun 6, a wannan ɗan shekara ya ninninka wanda suka musulunta a wancan lokacin. Tunda wancan a ɓoye ake, sai dai abokin kan kayan da shi ba shi ma kai mai wa'azi. Amma Umar ƙarar ke zuwa tare mutane a kasuwa, kai ku zo muku wa'azi, ku ji ku saƙon Allah maɗaukai ga abin da yake. In baka yadda ban kai fushi ba dama ka mare shi ko ka zage shi. Ina fatan fahimta. Kuma dama mutane suna son gaskiya, kawai tana cikin ga ta musulunta, aka ta musulunta, kuma shi ba haɗa kai ai faɗa da shi ba. Haka dai to tun daga nan kuma sai zama na handa mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi hijira, shi ma shi kadai hijirar shi ma kowa na koyewa hijira, shi bai ɓoye ba, ƙarai fita. Kuma sai da ma ba su ban kwana ƙoresha akwai wanda ke so mata ta zama bazawara, ƴaƴan shi zama marayu, to ya biyo ni. Ina ba ta fahimta. Haka shi ke ne kama ya ce na kuna hararata ko akwai magana ne? Ta Allah ku kaje mazaje malam. Faradiyallahu Umar bin Khattab. Duk tafiya ana buƙatar wasu mazaje malam su a tsaye suke. Ina fatan fahimta. Haka ya tafi hijira, haka aka je aka fara ginin masallaci da shi aka wannan. To tun daga nan duk inda annabi zai je galifan sai ja Abubakar ja Umar haka. Da annabi yake cewa za aka ce Sayyidina Ali waje fara sun taba Abubakar da Umar, sai ce kai ku shiga hankalinku fa. Sau nawa ke jin annabi ke da khaltu ana wa Abubakar Umar, kharajtu ma Abubakar Umar, ra'aytu ana, ya ce wannan mutane za ku taba su? Ali bai taba yadda taba Abubakar ko Umar ba. Ina fatan fahimta. To dai a ƙarshe dai yana ga cin waɗanda suke khalifofin manzon Allah, ana ce da shi Amir Mu'minin ne. A lokacin da Abubakar zai rasu sai ya kamo shi, ya ce da na farko cewa sabai manya a lokacin, ku je ku fidda mana shugaba a cikin ku. Suka ce ya Abubakar, ya Abubakar, mun yadda da don da ka zaba mana. Ya ce ni kun ga ina fama da rashin lafiya, ku je ku fidda. Suka ce al'amarin mu duka yana hannunka. Ya ce to na zaba muku Abubakar, ya na zaba muku Umar.
Ina fatan fahimta. To sai wasu ka fara guna gunin cewa to yanda ke da tsananin nan kuma a ce shi ne khalifa, kaga za a ci kwakwa kenan. Suka samu baka Abubakar kuma yanzu kwasan hannun Umar fa yanda yake yanzu kuma ka ce shi ne khalifa, yanzu ya za a kenan? Za a sai ce a na ba ku al'amarin kuma ku je ku ɗauka ce ni in zaba muku, kuma wallahi ban rage wani ƙoƙari da zan iya yi ba wajen fidda wanda fi kowa cancanta a cikin ku fiye da shi, ban samu wanda fi Umar din ba. To wani ce to me zaka ce? Allah ce ku daga ni ma. Ya tara mutane ce in naje zan ce wa Allah na zaba masa mafi alkhairin su, amma wannan iya ƙoƙarin da zan iya kenan, amma abin da ke gaba ban sani ba. Sannan ya ja Abubakar Umar gefe ce kai Umar to kaji kukan da ake akan ka ba, kaji manya kenan, dattijo Abubakar kenan, kaji kukan da ake akan ka, kaji kaza ka kula da kaza, ka kula kaza, kula kaza, yayi mai wasiya. Yana zama khalifa kuma sai zuciya ta zama mai laushi kuma. Ina fatan fahimta. To yana ga cikin wanda aka albishara da aljanna yana da rai. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce Umar bai taba shiga hanya ba wani shaidan ya shigo su haɗa hanya, sai dai shaidan shi ya kauce ya bashi waje. Yana dai da falololi ga sunan bar duk da yawa. Wannan sai ku je ga littafai nan, ga sallabiya mai littafi kusan dubura gashi nan. Eh mana Umar ibn Khattab, siratu Umar, shakhsiyatu wa asruhu. Gashi nan majallidi guda ɗaya na sai ka sha ka batse a game da tarihin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda. Jama'a na tafi an fahimci wannan abu. To an gama ko? To yake cewa Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda, ya ce qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, wato in muka zo sai muka zo wani abu muka ɗan taliki, muna mamaki a ce wani a cikin musulmi ya zagi Umar. Gaskiya jahilci ya kai jahil, bala'i kai bala'i a ce wani al'umma ne ya zagin Umar, ballantana ya zagi Abubakar. Ban san irin bala'in da mutum ya ɗauko kansa ba. Ka je ka tara tari, ka je ka ga wahalar da mutanen da suka yi a rayuwa. Masu arziki suka zama talakawa saboda addini, sun kare rayuwarsu da bagi in buga kawai rana ɗaya kawai a inuwa ka zo ka samu musulunci. Wai ka ce su su fata kafin da su, yanzu kai ne musulmi. Kamar Zakzaky yanzu wai sai ce wai shi ne musulmi na gari, amma Abubakar da Umar kafarai ne. Aba haba jama'a, ina hankali ma zai ɗauki wannan lamari ɗin. Allah da shi kyauta. To ba komai ba ne dama, kamar da Abu Zur'a yake cewa wasu ne suna so su rusa addinin musulunci daga gaba ɗayansa, sai suka ba zai a tare shi gaba ɗaya, sai aka ce bar a sassaƙe gefen shi sai ya faɗi gaba ɗaya rigiza. Shine a sassaƙe waɗannan samu a ce duk mutanen banza ne. In aka ce aka tuwa ya rage kenan. Ni kenan ta wata hikaya da malamai ke cewa ukiltu yawm ukila thawrul ahmar, wai tafiya ake ne da sanu shanu ne guda uku, da fari da baki da ja. Shikenan wai sai zaki ga in ya far masa su ukun nan za su kashe shi. Wai sai je ya samu bakin da fari ya ce kun ga wannan jamfa ba karan kuɗai da shi ba, in ya samu dama ba ku san abin da zai muku ba, zai nemi ƴan uwan shi ne kuma kaza da kaza, ko bannin muku maganin shi. Suka ce eh gaskiya ne, sai ya buge shi kawai. To wani saura guda baki da fari, sai ya zo samu baki ce kai ba garin baki ne, sai kai kuma fari ne, zai haɗa kaza kaza, sai abin nan sai buge shi shi ma. To shi ne sai ran nan sai zaki zo zura mai ido haka, ya ce a ba komai cinye ni, dama ainihin tun ran da aka cinye jan sannan ne aka cinye, ba yau ne za ka cinye ni ba. Ina ba ta fahimta. Shi ne ai tun karan farkon aka ce an sassabe manzan Allah, aka cire duk sahabban nan, aka ce duk mutanen banza ne. To me rage manzan Allah kenan? Me rage addinin musulunci kenan? Da haka za ga an dawo musuluncin gaba ɗaya. Ya ka Abu Zur'a ce fa innahum zanadiqa kuffarun, ya ce zindiƙai ne wayannan masu wannan magana din. Allah ya samu dace. To malin sai ce radiyallahu anhu, Allah ka kale ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kule yana cewa innamal a'malu binniyati, lalle dukkan ayyuka sai da niyya suke faruwa. Shara wannan gaba ta hadisi na cewa mene dukkan aikin da ka gani sai da niyya. Ba wani aiki da mutumin da yake mai hankali balagagge da zaɓinsa zai yi wanda babu niyya.
Kun gane? Har shi ne malamai suke cewa ma da a ce za a haɗa a ce kai wani aiki wanda ba niyya ba za ka iya ba. Ko kun gane? Zai yi a ce kai aikin da babu niyya cikin shi? A ce an ga kana cin abinci ka ce ai ban yi niyya ba. Ko kawai mutum na tafiya a hanya kawai ka kwalla min ma sai ka ce ai ban yi niyya ba. Kun fahimta? A sai aka kaje kaso mota ka ce ai ban yi niyya ba. Aka sai fi ka kama yi ce ai duk ban yi niyya ba. Annan kaga yafi kama da hauka. Shi ne suka ce da Allah zai dora mana aikin da ba niyya da ba za mu iya ba. Shi ne takalifin ma la yuqa. To duk wani aiki da gan shi result ne na mene? Na niyya. Ba wani aiki da mai hankali ke shi ba da niyya ba. To sai dai matsalar niyya za mu ji gida gida ce. Shi ne ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kuma kowanne ɗan adam, kowanne mutum yana da abin da ya niyya ne kawai. Abin da ya niyya shi zai samu. Niyyarka ta gari ce sai ka samu nagari, niyyar banza ce sai ka samu aikin banza. Shine wa inna ma likulli imri'in ma na, kowanne mutum na da abin da ya niyya. Jama'a kun fahimci abin ko? Sai ce sai manzo Allah sai ba da misalin da kowa zai gane hadisin da kyau, sai ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, duk wanda hijirarsa yayi ta dan duniya da yake son samu, dan duniya yusibuha da ke fata ya sama, aw imra'atin yankihuha, ko da ya hijira ne saboda wata mata da zai aura, fa hijratu ila ma hajar ila, hijrarsa tana ga abin da yawa hijira. Kun gane? Yanzu annabi sai misalta mana aikin guda biyu. Hijira aiki ne na ibada. Farkon musulunci shine cewa idan kana raye a ƙasar kafirai inda baka da ikon bayyanar da addininka, ga kuma wani gari can da kana ikon yin addini, to wajibi ne kai hijira ka tafi garin musulmi ka je kai addininka. To lokacin Madina gari ne na musulmai, Maka kuma gari ne na kafirai a wancan lokacin, sai ya zama baka da dama kai addini, sai Allah wajabta hijira zuwa ga mene? A yau ya tafi garin Madina. To wannan hijirar mecece? Ibada ne. Ko kanta sautin nisa Allah ya bayani sosai a game da ita wannan hijira din. An fahimci wani abun ko? To shine annabi yake cewa duk wanda ya tashi ya hijira zuwa ga Allah da manzon, zama focus na hijirar a cikin zuciyar shi, niyyarsa shine mene? Yarda Allah, dan ya tsaye da addini cikin lumana. To wannan sakamakon jansa na ga Allah da manzon Allah, ma'ana zai samu sakamako mai kyau a hijirarsa. Wanda kuma ya tashi ya hijira ne, misali ya ji an ce an hijira an je Madina, an sarawa na raba gida su ba da, suna raba gonaki su ba da, suna raba mata su saka a aura, ana kaza ana kaza, sai ya tafi saboda wannan. Yayi dan Allah? Purpose, manufar da sai tashi ba Allah, wancan duniya ne ma ko kuma ji an ce a to ai can ana samun mata ba dai bi, ko kuma wata mata ta hijira ta gudu can garin yana son ta kuma sai bi ta dan auren ta kawai. Wa hijratuhu ila ma hajara, hijira tana can ga abin da hijira, ba ruwan Allah da shi. To yanzu ku kalla wayannan mutane bi duk sun yi abu ɗaya mai suna mene? Hijira. Amma wannan tana ga Allah, wannan kuma tana ga abin da wancan hijira gare shi. Mai bambanta su shine wannan niyya din, amma aiki iri ɗaya suka yi. Jama'a fata kun fahimci wannan hadisi din. Wannan yake nuna mana wajibcin mene? Yin ikhlasi a cikin ibada. Kuma yana nuna mana cewa rashin ikhlasi a cikin ibada yana rubuta aiki ko mun kyan aikin a zahiri. Jama'a fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Malai yake cewa wannan hadisi dai muttafaqun ala sihhati, malamai sun ittifaqi, Bukhari Muslim ittifaqi wajen ingancin sa. Rawahu Imam al-muhaddisina, shugabannin malaman hadisi su suka rawaito hadisi ne. Haka ake cewa Imam al-muhaddisina, limamai, ma'ana limamai guda biyu, tasniya ne na malaman hadisi suka rawaito shi. Abu Abdullah shine Abu Abdullah Muhammad bin Isma'ila ibn Ibrahim ibn Bardizbah ibn gashi nan al-Bukhari, wa Abul Husayn Muslim ibn Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yadda, fi sahihai ma a cikin ingantattun littafan nasu guda biyu.
Alladaini huma asahul kutubil musannafa, waɗanda su ne mafi ingancin littafan da aka rubuta. Asahul kutub al-musannafa, mafi ingancin littafai da aka rubuta. Wannan magana da malai faɗa ba wai magana ce shaci faɗa ba ko kuma daɗin alƙalami ba ne, haka take. A duniya tunda aka yi duniya ake rubuta littafi, in ka cire Ƙur'ani ba wani littafi da kai nagartar Bukhari da Muslim. Wannan kuma duka malamai, ban ce jahilai da 'yan iska ba, malamai duka sun yi da wannan magana cewa babu littafi mafi inganci a duniya sama da Bukhari da Muslim. Ina fatan fahimta. Tun daga lokacin da Bukhari ya rubuta littafin, malaman zamaninsa wasu kurayen malamai sun karanta littafin sun ce yayi. Bayan su ire-iren shi, sawo'in shi kuraye ne su ma sun duba sun ga cewa eh, wannan littafi yayi. Kakan ko inda bai yi ba sa'o'i, ka san akwai hasada tsakaninsu ko da wani ya ce ai bai yi wannan, to irin wannan kushen ma ina ba iya ba. Haka bayan su tabi'ai, bayan su waɗannan sa'o'in nasa, malamai suka zo suke ta zamani har yau shekara sama da 1100 da rubuta littafin, amma har yau malamai muke cewa banda ɗan iska ba a samu wanda ya ce wa wannan littafin ba sahihi ba ne. Ina fatan fahimta. Haka shi ma Imam Muslim. Amma akan samu ɗan iska cikin arna, cikin zindiƙai, cikin wawaye da mashirmanta. Na ce wawaye da mashirmanta ana nufin 'yan boko sakarkarin cikinmu wanda ba su Nura a cikin addini ba, su ne nake nufi sakarkaru. Ina fatan fahimta. Da sun je sun ga tushuwa sai su ɗauka wani sabon abu ne, ta gunta ce suka zo da ita, to suna iya wannan abin. Amma ingantacce magana ce wannan su ne littafai ba da nagarta ne, kuma Allah ya sa masa ansuwa tun da aka yi littafan ba wani lokaci da aka samu a wata ƙasa ta musulmi ko wani gari ba akan ta Bukhari. Yanzu anan zaji Allah kaɗai san wuraren da ake karantar da Bukhari. In ka je Kano, in ka je Zamfara, in ka je Sokoto, ko ina karanta shi ake. In ka je Indiya ma har ado ake da shi a ɗaki. In za a kai amarya sai a sai mata Bukhari aje a ɗaki. Allah kuwa ɗan bakin ciki ya shiga uku kuwa. Allah samu dace. Wa an ummu mu'minina Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghzu jayshun al-Ka'ba fa idha kanu bayda'a min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat قلت يا رسول الله كيف يقصف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال يقصف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نيتهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري. Wannan kuma ya samar ga Ummul mu'minina, uwar mu'minai, Ummu Abdullah, uwar Abdullahi, amma an ce bata ba haihuwa ba, alkunya ne kawai. Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ƙara mata yadda, wadda mata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce yagzu jayshunil Ka'aba, wasu runduna za su yaƙi Ka'aba, shine yagzu jayshunil Ka'aba, wasu rundunoni za su yaƙi Ka'aba a can ƙarshen zamani. Fa idza kanu bayda min al-ardi, idan suka kasance a wani wuri da yake faital na bayan ƙasa, bayda shine al-muttasa'u min al-makan, wurin da yake mai yalwa mai faɗi haka. Amma Larabawa suna da wani baida'u Najd, baida'u kaza da kaza. To wannan baida ta yankin ƙasar Saudiya, in an zo wannan waje, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a kisfe na farkon su na ƙarshen su. Ma'ana duk yawan sojojin da suka taso za su yaƙi Ka'aba din gaba ɗayan su ko Allah zai sa sai ƙasa ta haɗe su, shine yukhsafu, sai su nutse a ƙasa. Qala sai a ce qultu, nace ya Rasulullahi, manzon Allah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, yaya za a kisfa na farkon su da na ƙarshen su, wa fihim aswaquhum, alhalin a cikin su akwai ƴan kasuwan su. Kun gane? Fihim aswaqum, ƴan kasuwa, an fahimta ko? Wa man laysa minhum, ko da kuma wanda ma ba a cikin su yake ba. Qala sai ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, haka dai za a kisfa na farkon su da na ƙarshen su. Suma yub'athuna ala niyatim, sannan ranar kiyama A tashi kowa akan niyyarsa. Wanda ya fito da niyyar je rusa Ka'aba, a tashe shi a mai rusa Ka'aba. Wanda ya fito kasuwa ko rakiya ko wani abu hanya ta haɗa su da shi kawai, shi ma ɗin sai a tashe shi shi a niyyar shi na zuwa kasuwancin shi ko wani abu daban. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim sun fitar da wannan hadisi. Hadha lafzul Bukhari, wannan lafazin Bukhari ne. Kuma nan lokaci ya kore mana, za mu ja burki insha Allah sai Allah kai mako na gaba. Allah ya taimake mu, ya ƙara taimaka mana bakin da ya tsayawa kan yadda muka shirya karatun, a ringa jin shi, a ringa jin karatun da yawa in Allah yadda. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullah. Kan kuma.